Allah yana cewa wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Lalle waɗanda suka yi wato jihadi saboda mu, tabbas za mu shiryar da su hanyoyinmu. Farkon abin da mutum zai yaƙa, zai yi jihadi a kansa shine zuciyarsa. Idan ya yaƙi zuciyarsa, to babu shakka zai samu shiriya ta Ubangiji subhanahu wata'ala. Allah zai shiryar da shi hanyoyin alkhairi a cikin dukkan lamuransa. Allah subhanahu wata'ala ya umarci annabinsa sallallahu alaihi wa sallama da ya haƙurƙurtar da kansa. Wasbir nafsaka ma'a alladhina yad'una rabbahum bil ghadati wal 'ashiyyi yuriduna wajha wa la ta'du 'aynaka 'anhum turidu zinata al hayati ad-dunya wa la tuti' man aghfalna qalbahu an dhikrina wattaba'a hawahu wa kana amruhu furuta. Allah ce wa ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama wasbir nafsaka, ka haƙurƙurtar da kanka, ma'allazina yad'una rabbahum, tare da waɗannan da suke bautar ubangijinsu, bil ghadati wal ashiyyi, safe da yamma, yuriduna wajhahu, suna neman samun fuskar Ubangiji, wato yardarsa. Wala ta'du aynaka anhum turidu zinatal hayatid dunya, kada idanuwanka su ƙetare waɗannan mutane kana nufin wato ƙyale-ƙyalen rayuwar duniya. Ubangiji ya sake cewa da shi wala tuti man aghfalna qalbahu an dhikrina, kada ka yi biyayya ga wanda muka gafalar da zuciyarsa ga barin ambatanmu. Wattaba'a hawahu, ya bi son zuciyarsa, wa kana amruhu furuta, al'amarinsa ya zanto a sakwarkwace. A nan Allah subhanahu wata'ala ya kira ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama da cewa ya haƙurƙurtar da kansa, ma'ana ya danna zuciyarsa, kada ya bi abin da wasu suke nemansa da shi na cewa ya nesanta kansa ko ya nesanta majalisinsa daga wasu mutane da ba sa son ganin su a majalisin su su zauna, kamar yadda kafirai, manyan kafirai suka nemi Annabi sallallahu alaihi wa sallama da ya riƙa korar waɗanda suke talakawa fituk marasa galihu, kamar irin su Bilal, kamar irin su Ammar ibn Yasir, irin su Khabbab ibn al-Arat, waɗanda aka san cewa ba mutane da suke da galihu ko suke da dangi a cikin garin Makka ba. To idan ya haka, su kuma manya-manyan za su riƙa zuwa su zauna majalisin Annabi sallallahu alaihi wasallam suna sauraron karatunsa. To shine Allah subhanahu wataala ya ce kada ya kuskure ya bi abin da suke buƙata a wajensa. Waɗannan mutane ne da suke bautar ubangijinsu safe da yamma, kuma Allah suke nufi ba wani abu ba. Zuwansu su zauna a majalisinsa ba sun zo ne saboda wani abu na buƙatar duniya ba, ba sun zo ne don ya ba su wani abin duniya ba, a'a, sun zo ne don su ji abin da Allah yake so su yi aiki da shi, su ji wa'azi, su ɗauka su yi aiki da shi. Allah ya ce kada ya sake ya bi abin da waɗannan mutanen da Allah ya riga ya rabkanar da zuciyarsu, ba sa tuna lahira, ba sa tuna gabansu, abin da suke kawai tunani duniya kawai da ɗaukaka, ba sa tuna Allah, abin da suke bi kawai son zuciyarsu, al'amarinsu kuma duk alalace yake. To kaga a nan Allah subhanahu wataala ya umarci Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya danna zuciyarsa, shine wasbir nafsaka. Don haka danna zuciya shine hanyar samun tsira, hanyar shiga aljanna. Allah ya ce wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Wanda duk ya ji tsoron tsayuwarsa gaban ubangijinsa kuma ya hana zuciyarsa abin da take so, Allah subhanahu wata'ala ya ce wannan shine wato aljanna ce makomarsa. Shi kaga cikin sharuɗan shiga aljanna mutum ya zanto ya nisanta, wato ya nisanta daga bin soye-soyen zuciya. A hadisi ya tabbata, a hadisin da Imam Muslim ya rawaito daga Abu Huraira, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa daga Anas ibn Malik, Annabi yana cewa huffatil janna, huffatin naru bishahawat wa huffatul jannati bil makarih. An kewaye aljanna da ababen da rai ba ta so, wato ababen da rai baya so, sannan kuma an kewaye wuta da abin da rai yake sha'awa. Wato dukkan wani abin da rai yake sha'awa za ka ga cewa ta nan ne ake kama hanyar shiga wuta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ita kuma aljanna Allah kewaye ta da abubuwan da rai baya so. Sauraka Saba wa zuciya da saba wa rai, mutum ya abin da Allah yake so, to wannan shine hanyar shiga aljanna. Bin son zuciya da abin da rai zuciya take ƙawata wa mutum, wannan shine hanyar shiga wuta. Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar cikin hadisin Fadala ibn Ubayd, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama yake cewa Allah subhanahu wata'ala yana ɗaukaka, ala ala ukhbirukum bima yarfa'u Allahu bihi ad-darajat wa yahuttu bihi al-khataya, bana ba ku labarin abin da yake ɗaukaka mutum darajoji ba kuma ya kankare masa laifuffuka. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suka ce eh, suna buƙata. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da su: isbagul wudu'i ala al-makarih wal khuta wa kathratu al-khuta ila al-masajid wa intizaru as-salati ba'da as-salah, fadhalikum ar-ribat, fadhalikum ar-ribat. Annabi ya ce abin da zai sa ku samu ɗaukakar daraja kuma Allah kankare muku laifuffukan ku shine isbagul wudu'i ala al-makarih, mutum ya cika alwalarsa, ya tsaya alwala cikakkiya lokacin da mutum baya son yin hakan, musamman irin lokacin sanyi, muku mukun sanyi ɗin nan, mutum ya tashi ya sa ruwa a gaba kuma ba na ɗumi ba, ba kowa ne zai iya zauna ya cika alwalarsa cif cif ba. To mutum ya san da zuciyarsa a daidai wannan lokacin da yake alwalar, ya haƙura ya yi ta cikakkiya. Wannan abu ne na farko da zai ɗaukaka darajarsa kuma ya kankare masa laifukansa. Sannan kasratul khuta ila masajid, yawan tattaki zuwa masallaci, shi ma yana daga cikin abin da duk sanda mutum ya yi shi Allah zai ɗaukaka darajarsa ya kankare masa laifukansa. Sannan abu na uku, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce wanti zarus salah, mutum ya zauna a masallaci yana jiran wata sallah bayan an gama wata, wato ya zanto yana da zimtar masallaci akai-akai, har ma yakan zauna ya jira sallah. To waɗannan wanda yake wannan, Annabi ya ce fa zalikumur ribat, wannan shine ribat, wato kamar mutumin da yake kan iyaka ce ta musulmi yana dakon abokin gaba domin bawa musulmi da musulunci kariya. To haka wannan yake yayin da ya kiyaye waɗannan abubuwa guda uku da Annabi ya ambata. To kaga a waɗannan abubuwa uku ba za su yi ba sai mutum ya haƙurƙurta da zuciyarsa, ya danna zuciyarsa, ya hana zuciyarsa abin da take so. Sauraka mujahadatun nafs wani abu ne wanda yakan sa mutum ya zanto mai tsantsanta bautarsa ga Allah subhanahu wata'ala, domin bin son zuciya yakan kai mutum zuwa ga halaka, har ma watakila ya kai mutum ma zuwa ga bautar wani Allah. Saboda Allah subhanahu wata'ala yana cewa afara'aita alladhi ittakhadha ilahahu hawa wa adallahu Allahu ala ilmin wa khatama ala sam'ihi wa qalbihi wa ja'ala ala basarihi ghishawa faman yahdihi min ba'di Allah afala tadhakkarun. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce afara'aita alladhi ittakhadha ilahahu hawa, ashe yanzu baka ga wanda ya mai da san zuciyarsa shine abin bautarsa ba, wato abin da zuciyarsa take so shi yake yi, har ma ya mai da zuciyarsa kamar ita ce abin bautarsa. Wa adallahu Allahu ala ilm, Allah ya batar da shi bisa ilimi, wato gashi ilimi ya zo masa amma kuma ya karɓar ilimin da ya zo masa ya aiki da shi, sai dai aiki da son zuciya. Allah ya rufe zuciyarsa, ya rufe jinsa. Wa khatama ala sam'ihi wa khatama ala qalbihi wa sam'ihi wa khatama ala sam'ihi wa qalbihi wa ja'ala ala basarihi ghishawa. Allah ya rufe jinsa, ya rufe masa zuciya, sannan kuma ya sanya wato rufi akan idanuwansa. Allah ce faman yahdihi min ba'dillah, to wannan bayan Allah waye mai shiryar da shi? Babu wanda zai shirye da shi in ba Allah ba. Allah ce yanzu ba kwa azantu ba. Kaga ashe bin san zuciya yakan iya kai mutum ma zuwa ga halaka, domin zai kai shi zuwa ga bautar wani Allah, zai kai shi ga mayar da san zuciyarsa ta zama kamar abin ya zama abin bautarsa. Shi yasa za mu ga bayin Allah na ƙwarai suna saba wa san zuciyarsu. Duk sanda suka ga wani abin da zuciyarsu take riya musu, to sukan yi ƙoƙari ma su saba mata, har ma akan wani abin da yake mubah, wato abin da ma yake halal ne. In sun ga cewa zuciyarsu ta kwallafa wato ranta da wannan abin, to shikenan sai su fasa, saboda gudun kar su saba wa zuciyarsu da bin abin da take so, ƙarshe kuma su kai su ga halaka. Malik ibn Dinar in ya shiga kasuwa ya ga abin da yake so, ransa yake so, sai ya ƙi saya, Sai ba zai bi wa zuciyarsa abin da take so ba, domin gudun kada wannan ya ja shi zuwa ga wata rana ya ga wani abin da yake so kuma ya kasa samunsa ta kyakkyawar hanya, ya neme shi ta hanyar da bata dace ba. Ali ibn Abi Talib alaihi rahmatullah yana cewa wato saba wa zuciya yana daga cikin hanyar da take kai bawa zuwa ga samun yardar Allah. Saba wa zuciya hanya ce da take kai bawa zuwa ga samun yardar Allah subhanahu wata'ala. Hakanan Umar ibn Abdul Aziz yana cewa duk mutumin da zai ƙi karɓar gaskiya sai don ta wato ta dace da son zuciyarsa, ya kuma ƙi karɓarta idan ta saba wa son zuciyarsa, to wannan ba shi da lada akan abin da ya karɓa na gaskiya, domin ya karɓe shi ne don ya saba, don ya dace da son zuciyarsa. Sannan kuma yana Allah zai kama shi akan abin da ya bari na gaskiya domin ya saba zuciyarsa. Saboda haka idan mutum zai yi abu ba dan Allah ba sai dan abin nan kawai ya dace da abin da ransa yake so, to wannan ba zai samu sakamako kyakkyawa gurin Allah ba, domin bai tsantsanta yin wannan abin dan Allah ba. Yayin da zai ga abin da yake gaskiya ne amma ba zai karɓe shi ba sai dan yayi daidai da san ransa, to wannan zai zanto bai yi shi dan Allah ba, zai rasa ladan da ake ba ma waɗanda suka yi abu dan Allah. Saboda ka saba wa zuciya da saba wa san rai, wannan yana daga cikin manyan abubuwa waɗanda su ne mutum yake cin nasara akan abokin gabansa. Yahya ibn Mu'az Ar-Razi, ɗaya daga cikin magabata masu bautar Allah, yake cewa maƙiyar ɗan adam abu uku ne, wato abu uku ne maƙiyar ɗan adam, ce da shaiɗan duniya, sai shaiɗan, sai kuma zuciyarsa. Wato duniya tana daga cikin abin da suke ruɗar ɗan adam, jefa shi cikin halin da zai zo yana da na sani. Saboda ka maganinta shine ka guje mata, wato kakka sa ta ita ce burinka, kakka ƙwallafa ranka da ita, kaga cewa ba ka da wani abin da kake nema kullum idan ka rufe a kanta, ka guje ma wannan. Sannan na biyunsu shaiɗan, shaiɗan shi ma ka riƙe shi maƙiyi, kamar inda Allah subhanahu wata'ala ya ce wannan maƙiyinku ne, don haka ku riƙe shi maƙiyi. Saboda ka kamar da shaiɗan maƙiyinka, duk wani abin da aka ce aikin shaiɗan ne, to ƙoƙari ka guji wannan abin kuma ka ƙyamace shi. Abu na uku shine annafs, wato zuciya, abin da ranka ya nuki wato ƙwallafa maka, yana nuna maka shine abin da kake, wato abin da yake abin sha'awa. Sai ƙoƙari ka riƙa saba wa zuciyarka, saba wa zuciya, ka saba mata wajen ka yi haƙuri wajen biyar Allah subhanahu wata'ala, ka saba ma zuciyarka wajen ka bar abin da Allah baya so, ka saba wa zuciyarka wajen ka rungumi abin da Allah subhanahu wata'ala ya kaddara maka ko da ba mai daɗi ba ne, ka yi haƙuri. Allah ya samu dace.